Usman Ibrahim Sulaiman Giyaɗe, wani ko wasu idan Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su da ƙaddara, tunda mun ce dama akwai na alkhairi, akwai mene? Akwai na sharri. To wani idan Allah ya jarabce shi da ƙaddara kuma ta zamo masa shi a idanuwansa sharrin ne ya bayyana masa, Allah ya jarabce shi da wata musiba, sai ya yi ta fushi, ya yi ta ɓacin rai, ya yi ta rayuwa cikin kunci. To mutumin da ya zamo irin haka, na ji kamar ɗazu ka yi magana a kansa, amma dai baka yalwata harshe ba, saboda ba abin da muka yi tambaya a kai ba kenan. Za mu so yanzu ka ɗan faɗaɗa zance a kan wannan ƙadiyar saboda mu ƙara samun waraka akan wannan matsala. Na'am.
Profesa ya yi dogon bayani akan amfanin da ake samu a cikin imani da kaddara. Allah Maɗaukaki ka arzuta mu mu zamo cikin bayi masu cikakken imani da kaddara. Wannan yana daga cikin ɓangare na amfanin da mutum zai samu a imaninsa da kaddara. Ko akasin haka, ya zama ya haɗu da fitina da musiba na rashin yin imani da abin da Allah Maɗaukaki kaddara masa, wanda rashin imani da kaddara ta musiba da ta same ka, sharrin ya fi wannan asalin sharrin da ya same ka. Ma'ana Allah Maɗaukaki ya jarrabe ka da wani abin da kake ganin kai musiba ce a wajenka, sai ka kasa imani da cewa Allah ne ya kaddara maka shi. To rashin imanin musibarsa ta fi waccan musibar da ta sauka. Allah ya sa kun fahimta. Yana daga cikin abin da musulmi ya kamata ya mai da hankali a kansa kowane lokaci, rinka sabunta imaninsa da kaddara, saboda shi zai zaunar da shi lafiya a cikin wannan rayuwa ta duniya. Shi zai zaunar da shi lafiya tsakaninsa da ubangijinsa, kuma ya zaunar da shi lafiya tsakaninsa da mutane. Zai zaunar da shi tsakaninsa da ubangijinsa lafiya, saboda duk abin da bai samu ba, ba zai jingina wani ba. In ka duba ɗazu maganan da prof yake yi, abin da ya faru a Turkiya, ka duba labarin jariri da ɗanyen jego da uwarsa ta afka cikin wannan musibar ta girgizar ƙasa. Uwar ta mutu, duka iyayen yaran sun mutu, gidan gaba ɗaya sun mutu. Kuma uwar abin ya same ta tana da cikin yaron ne, amma cikin ƙaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala, kafin ta mutu sai ta haife yaron, kuma duk gidan suka mutu, amma yaron aka ɗauko shi. Banda Allah ba zai wannan. Wanda ya yi wannan zai, in ka samu irin wannan nutsuwar da cewa Allah da yake irin wannan abun, za ka gane cewa dukkan abin da Allah maɗaukake kaddara maka shi, wallahi babu wanda ya sai tare maka shi. Wannan zai sa ka huta, ka samu kyakkyawar yadda a gun Ubangijinka, kuma ba za ka rigima da kowa ba. Don haka dan an kaje neman aure an make ka, ba za ka ce babbanta wane ba ne, gwaggwanta wance, kaka ce wallahi shege tsohuwan nan, ba ruwanka. Za ka ce waye bai baka ba? Allah. Dan da Allah ya baka, wallahi ba wanda ya sai tare ka. Wani bawan Allah ya auri wata mata lokacin rikicin Izala akan maganar taron suna. Wallahi uban ya kashe auren sam, ya ce sai ya sake masa yarsa. Yayyai yan nan ta koma, ya ce wallahi ka sake mun ita. Ya sake ta. Ya ce ai in ka ga wannan yarinyar ta koma gidanka, ya ce wallahi sai dai in ba raina. Sai ya ce to baba zan jira. Eh, zai jira. Wallahi ya barwa Allah, kuma sai Allah ya kawo ajalinsa kusa, kawai zai tashi da ita. Ya bar wa Allah. Idan har ka bar wa Allah lamari, zai tare ka daga fadawa cikin kafirci. Domin wallahi da yawa daga cikin mutane akan wani abun duniya da suke nema sukan zama kafirai, saboda wani abun da yake nema ya koma shirka, ya koma sihiri, ya koma abin yan duba, bokaye, yan bori, yan wane ne waɗanda za su ɗora shi akan kafirci. Duk da ya yi imani da kaddara, cikakkiyar imani da kaddara, wallahi da bai faɗa wancan ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda nuna mana muhimmancin duk abin da za ka yi ka mayar da shi zuwa ga Allah. Allah ne mai kaddarawa, cewa yayi kada ka ce lauma, lauma hana ka yi. Idza asabaka shay'an la taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, walakin qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce idan wata musiba ta same ka, kada ka ce ai da kaza da kaza da kaza da kaza ne. Yace ai ba dan wane ba da kaza ɗin nan, ba dan wane ya tare mun ba da kaza, da ba dan wane yayi kaza ba da kaza. Manzon Allah ya ce fa inna law taftahu amala shaitan, domin da kaza da kaza ɗin nan budewa ƙofar shaitan take. Qadarullahi wa ma sha'a fa'al, duk abin da Allah ya kaddara shi to haka yake faruwa. Yana daga cikin abin da ya zama da kai lafiya. Da yawa daga cikin al'ummar mu abin da ke jefa su cikin shaye-shaye rashin kyakkyawan imani da kaddara ne. Lokacin da matashi ya shiga cikin damuwa, yayi duk inda ake application yayi abu ya gagara, ya kasa imani da kaddara, ya kasa sakankancewa ya miƙa lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi sai ka ga ya fara neman menene zai rage masa wannan damuwar. Saboda rashin kyakkyawan imani da kaddara sai ya tunanin kamar shaye-shaye mafita ce, sai ya fada wata mummunar kaddara wanda da la'alla waccan kyakkyawar kaddara ce. Domin dukkan abin da ya samu mumini na musiba da bakin ciki da damuwa, manzo Allah ya riga ya mara dukkan karan zunubai ake maka. Wahalar da kake sha da wahalar da ka sha da wadda za ka sha duka, in dai ka yadda Allah Maɗaukaki ne ya jarrabe ka da wannan abun, ka sani fa kowane lokaci kankarar zunubai ake maka. Inda kaddara ta sharri wani abu ne mummuna wa ɗan adam a rayuwarsa ko a imaninsa, da Allah Maɗaukaki bai jarrabu manyan bayi ba. Gashi nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi fi kowa jarrabawa. Ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal amsal. Yana daga ciki wani lokaci in zan ba da misali, zaka ji ana yawan magana sai a ce malamai kuɗi ne da su. Ai malaman nan yanzu prof ɗin nan wani sai ya tsammanin cewa yana da miliyan 100, ko ba ku yi tsammani ba? Wallahi zunzurutun imani da kaddara ne. Ba mamaki ba ani na aljihunsa, ba mamaki. Amma saboda in kana da imani da kaddara sai ka ci gaba da rayuwarka normal, ba ka da shi, amma wallahi mutane sai tsammanin kana da shi. Baka kai kuka zuwa wajen kowa ba sai wajen Allah subhanahu wataala. Wanda yake da kyakkyawan imani da kaddara, rashi ma shi kara masa imani da kaddara yake yi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce shi ba lokacin da yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala kamar lokacin da ya shiga cikin rashi. Idan ya rasa aka ce kawo, babu abinci a gidan, babu abin da zai bayar, ya ce babu lokacin da yake jin imani da kaddararsa ya karu kamar wannan lokacin. Sai ya koma zuwa ga Allah maɗaukaki, kuma sai Allah ya kawo masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah ka sa mu cikin masu imani cikakke da kaddara.